Majalisar koli in ta yanke shikenan. Akwai tsayuwar rana a gaban Allah ran tashi alƙiyama. Ko Supreme Court in ta gama yanke shari'a, har ta lahira ta yanke. To wallahi mai hattara. Na ce kana gidanka, Supreme Court ɗinka shine mai gida. To wancan wata gida ta ce kaza, wani kaza ya ce a ai da sauran magana, sai an je Supreme Court na gida wa mai gidan. Wallahi ba kai kaɗai ba ne, akwai tsayuwa a gaban Allah, za a maimaita. Ko ba haka ba? To ni ina so aya nan da Alaramma ya karanta mana da farko, wala tastawil hasanatu wala sayyi'a.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم، وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Allah ya nuna abubuwa guda biyu daban-daban ne, ba wanda ya isa ya haɗa su ya ce daidai ne. Madaukakin sarki ya ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a. Abin da yake mai kyau kamar gaskiya, abin da yake mai kyau kamar adalci, abin da yake mai kyau kamar cika alkawari, abin da yake mai kyau kamar tausayin na baya, abin da yake mai kyau kamar darajar na gaba, abin da yake mai kyau kamar fatan alheri ga kanmu, ga ƙasarmu da duniya gaba ɗaya. Wannan rukuni daban ne, ba zai yi daidai ba wala sai da mummunan abu. Me mummunan abu? Shirka. Me mummunan abu? Murɗe shari'a. Me mummunan abu? Raina na gaba. Me mummunan abu? Zuga mutane a tura su aje a kakkashe su a banza, aikin Shi'a. Allah ya tsare mu. Mai mummunan abu? Mutum ya a bashi amana ƙasa, ya kwashe kuɗin ƙasa ƙartab, mutane su yi ta mutuwa ba masara, mutane su yi ta mutuwa ba ruwa, mutane su yi ta mutuwa ko su dinga yawo huntaye ba sutura, to ba ko kwabo. A wace ƙasa? Ƙasa mai arziki kamar Najeriya, wanda wani dutsen guda ɗayan aka samu a Najeriya nauyin haka ka ɗaga shi ya kai miliyan 100. To sai 'yan ƙasar masu kwana akan dukiya, sai wani ya mutu da ciwon yunwa, ba masara, ba koko, macuta sun haɗa baki sun kewaye. Yanzu idan aka ce a fadar shugaban ƙasa an yi cuta, kasan za a ji jiki. To Allah ka taimaki Ahmad Bola Tinubu ya tsaya akan gaskiya, ya tsaya akan Muslim Muslim. Allah ka sa waɗanda Ahmad Bola Tinubu ya ɗauko su Benjamin ne ko Benjamin a waila kuwa wane ne wai Benjamin Mila. Kuna tsamman Benjamin Mila zai iya zama kusa da Tinubu in Tinubu bai zaɓe shi ba? Daidai ne ya yi abin da gwamnatin Tinubu za ta faɗi? To Benjamin Mila, ga amana Allah nan, Tinubu karka cuce shi, karka ruɗe shi, karka karɓi kuɗi ka ɓata ƙasa. Ahmad Bola Tinubu na Allah ne a ganina. Kashim Shettima na Allah ne a ganina. Ku yaran Kashim Shettima, kar ku cuce shi, kar ku zuga shi, ku ce ka zauna kar ka yi aiki. In ka yi aiki ka taimaki shugabanka, in kai masa haka ka ci amanarsa. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ranar da na je gidan Tinubu ya tashi ya ce mu, "You sacrifice your life for us." Na ce ni dan Allah ne.
Ya ce Allah ya mun albarka, na ce amin. Sai na ce dan Allah shugaban ƙasa, Allah ya baka ƙasa, na ce da Allah ka riƙe ƙaninka Kashim Shettima, kar mu ji kanku, kar ku kama faɗa. In kuka je kuka kama faɗa, ba ku gode wa Allah ba. Ya ce insha Allah, insha Allah. Lokacin da nake faɗa ba Kashim Shettima a gun, ba Gbajabiamila a gun, ba Nuhu Ribadu ma a gurin, sai da aka ban mu da shi. Na ce masa ka riƙe ƙaninka da kyau, mutanen banza za su yi ƙoƙari su zo su raba ku, domin duk wani kafiri ya goyi bayan Muslim Muslim, in ba irin kafiran amana da suke son Najeriya ta zauna lafiya ba, sauran sun goyi bayan Muslim Muslim, suna son ta ci nasara. To tun da Allah ne ya kawo Muslim Muslim, ya Allah ka tausaya wa Ahmad Bola Tinubu, ya Allah ka tausaya wa Muhammadu Sani dan Alhaji Yahaya Jingir, ya Allah ka tausaya wa musulmin Najeriya, ya Allah ka tausaya wa musulmin Falastini da na ko'ina. Allah ka tsare mana gwamnatin Muslim Muslim, su yi aikin Islam, su yi gaskiya, su riƙe amana, su cika alkawari. Ahmad Bola Tinubu da na gaya masa, na ce ka riƙe shi da kyau, ya ce ya yi alkawarin Allah ya wallahi tallahi lokacin babu Kashim Shettima a gurin. Na ce to ka gani ni bana dogon magana, zan koma gida. Tun yanzu na ce yaran suka ce akwai abinci za a dafa, na ce a ƙoshe na zo. Abincin manya in ka matsa kai kana cin miya ka ta kuka, wani abinci aka baka mai yayi mai ba sai cikin ka ya ɓaci ba. Na fito zan tafi, ashe mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shi yana can da rukuninsa, sai waɗansu ɗan gagani akara makalla ga mataimakin shugaban ƙasa can, ya kamata ka bi ta wajensa ku gaisa. Na ce a ni na zo zan gaida shugaban ƙasa, da Allah ku ce yayi haƙuri zan yi gida. Gashi nan ai ba nisa ba. Na ce ku ba shi haƙuri. Da aka zo aka ce ai zai tafi, sai kawai shi Kashim Shettima sai taso, sai na ga mobile a guje da shugaban mataimakin shugaban ƙasa na sauri. Na ce a to da ina zo na mota sai ce to ku buɗe min ƙofa, ni ba zan ja da manya ba, ba zan sauka. Ya waƙa sauka ya zo muka gaisa da shi. Na ce Allah ya taimake ku, ya ce Allah taimake ka, ya ce ka riƙe mana amana, ba mu da kamar ka a Najeriya. Ji shi, ji shi, ya ce ka ba da ranka domin mu, kuma bai ji lokacin da Ahmad Bola Tinubu yake faɗa ba, lokacin suna tare ne. Gaskiya ba ta canjawa. Sai na ce to kaga ga Ahmad Bola Tinubu, dan Allah ka riƙe shi da amana, duk abin da yake na munafunci kar ka yadda kar ka shiga. Ya ce in Allah ya yarda, in Allah ya yarda. Na ce to mu mar addu'a, muka kamar yadda na yi wa shugaban na ma addu'a. Shikenan kawai na zo na shigo mota sai gida. Kun san dai ba gidadawa ba ne, mun yi sa'a za su ji wannan wa'azi. Haka ne ko ba haka ba? Kana tsammani ba mu yi haka da su ba zan iya faɗan haka? To jama'a, Allah ka kiyaye mu daga sharrin munafukai. Suna nan suna yaƙi wai sai sun raba Ahmad Bola Tinubu da Kashim Shettima. Kada Allah ya ba su sa'a. Duk wanda yake yaƙin ya raba shugaban ƙasa da mataimakinsa, Allah ya dakanta shi, Allah ya tona mar asiri, ko da matar shugaban ƙasan ce. Yanzu zaman wayannan mutanen lafiya a gurinmu ba shine alheri ba. Wallahi tallahi abin da Ahmad Bola Tinubu yayi a ɗan kwanakin nan, ina tsammanin gwamnatin wani da wani sun sauka ba su iya yi ba. Ya ji labarin wace da sata ya ce Ministan nawa aka ce ya ce soke ta. An yi ko ba a yi ba? Wane ma ya yi, wane ma ya yi, wane ma ya yi. Ai ba su yi ba, in ji ku. Don girman Allah, ministoci, sata ta ishi Najeriya. Rashin imani ya dame mu. Wallahi da rai da lafiya na hannun Allah. Wallahi idan cutar ku ta yi cuta, sai ya ɗaure ku da jijiyar jikinku. To mu ba ma sanya muku haka, ba ma sanya mana haka. Na da haka to Malam Hassan da ya sa na gaba, amma ba komai. Kuma insha Allahu tsakanin Talata da Laraba insha Allahu zan je Maka in yi umara, kuma ban wuce mako 6 da dawowa ba. Waccan da zan tafi ni na yi niyya na ce zan tafi, na tafi. Amma kafin lokacin na je Bauchi in yi wa wato gwamnan Bauchi Alhaji Abdulkadir, Allah tabbatar masa da kujerarsa. Allah ya bashi, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ga su da Abba
Eh? In ji mutumi na Malam Hanza, wai gwani na Abba Gida Gida ma ya ci, in ji shi. To ni kan jama'a taya ni munna. To gwani na daga Bauchi, Allah ya hayar da kai, in ji yadda suka gaya min a nan, ba ni na saurara ba. Yawa gwani na Abba Gida Gida kun ce ya ci ma ya haye, in ji yadda kuka gaya min. Yawa to ni to ba ku gaya min na gida ba, na nan Filato fa. Allah ya baiwa na Filato ya haye. Don Allah, idan Allah ya baku kun haye, don Allah ku riƙe mu da amana. Don Allah kar ku cuce mu. Don Allah kar ku yi irin gwamnonin da in an ba su mulki sai sun kashe jama'arsu. Ba kyau. Ina amfanin gwamna sana'arsa shine yaƙi. Mu musulmi Allah ya hana mu fatan yaƙi, Allah bai yadda ba. Kuma ba da ka na faɗa ba, manzo Allah ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannaw liqa al adu. Ya jama'ar musulmi, kar ku yi fatan yaƙi, kar ku yi fatan arangama da abokan gaba. To ya zami addu'a? Annabi ya ce was'alullah al'afiya, ku roƙi Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya a imanin da ka ba mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a jikunanmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a gidajenmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a jihohinmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasashenmu. Allah ka kawar da fitina. Dan Allah, da wanda ya farin ciki da wanda bai ba, ina roƙonku. Allah ya ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a. Mummunan abu da kyakkyawa ba daidai ba ne. To mu mu ɗauki mai kyan. To wani ya cuce mu fa, wani ya cuce mu fa, to za mu yi kariya, kar ku kwanta a yanka ka. Yawa Islam bai yadda a yi waƙa da takwabi kanka ka je to a yanka ka ba. Kul a tarar da kai a tsaye ko dare ko rana. Ɓarawan da ya je zai je gidan wanda ya noma ko ya kiwo ya samu kuɗinsa, da ɓarawan da yake son ya ɗauka, waye mai gaskiya? Mai nema ta noma, kiwo, sana'ar hannu shine mai gaskiya. Shi ya bi Allah, shi ya bi Muslim Muslim. Haka ne ko ba haka ba? To da kyakkyawa da mummuna ba daidai ba. Idan suka yo kanka za su maka ɓarna. To idfa, kai ba da kariya, amma kai kar ka yi haɗinsu, kar ka yi zalunci, kar ka yi mugunta, kar ka yi sharra, kar ka yi sharri. Billati hiya ahsan, ka zo da ɗabi'a mafi kyau. Mu ba sun cuce mu a kujerar ɗan London ba, ba su cuce mu ba.
Ƙariya nufin nari sun cuce mu, ko ba haka ba? Mun ji daɗi mu kwanta. Idfa, ku kare, billati hiya ahsan, da abu mai kyau. Kowa ya je yi ƙuri'a. Wace waccan ta da ka kaɗe ta ka gyara. Da ni da ku na haɗa mu da Allah, dan Allah zaɓen nan na Gwani da zaɓen Sahalan, mu jefa ƙuri'a don Allah. Ba ruwanmu da kallon Sahalan ko Gwani, mu kalli Ubangijinmu Allah. Wannan gwanin, wallahi aikin da ya a watanni ba su fi 7 ba ya fi wa'yansu masu zagin mu akan wa'azi suka shekara 16 ba gurbi, sai zagin mu. To jama'a, albishirinmu, ku nuna min tabo, ina taban zagin nasu? Dan Allah, mu ba da zagi ba, ba da duka ba, ba da hayaniya ba. Idfa billati hiya ahsan, mu kare ‘yancinmu da ƙuri'armu ta hanyar yin zaɓe mai kyau. INEC, karki cuce mu. Security, 'yan sanda, soja, kar ku yi halin security bakan gizo, kar ku yi halin security bakan gizo.
Allah ya kara ma lafiya.
Security bakan gizo shine mai kisan talakawa haka siddan. Allah ka rama mana. Mu je mu yi zaɓe, kujerar Gwani da kujerar Sahalan. In Allah ya yarda za mu ci. In Allah ya yarda za su riƙe musulmi da wanda ba musulmi ba, za su yi gaskiya ga makwabta da na nesa. Dan mai dan musulmi ne, Muslim Muslim. Dukkan mai son jihar Filato ta zauna lafiya, ko musulmi ko kirista ko ɗan magiro, mu ma Allah mana baiwa zaman lafiya. Wanda da bai gane gaskiyar musulunci ba, Allah ka kawo shi zuwa ga Islam. Mu gudu tare, mu tsira tare. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ban gaya muku Allah da zan je umra ba? Dawowa ta duk bai fi wata 6 ba. To da na je in yi wa gwamnan Bauchi, sati 6 ba, da na je yi wa gwamnan Bauchi godiya, man la yashkurun nasa la yashkurun laha. Na ce ranka ya daɗe, aikin da kai lokacin Fortune University da aikin da Ahmad Bola Tinubu ya yi da aikin da wato Wazirin Adamawa Atiku ya yi, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alheri. Ni na ce muku Atiku nawa ne, amma wayansu ba sa fahimta ta. Ni ba wani wanda ya haɗa mu da Atiku sai Inyamuri. Da na leƙa na ga shi kusa da Inyamuri, na ce to ko a kori Inyamuri ko ni ma in kama gabana. Haka na faɗa kuma na gaya mar a irin wannan wa'azin. Na ce kai ma taho Muslim Muslim. Na ce Kwankwaso taho Muslim Muslim. Haka ne. To ba ga Muslim Muslim ɗin nan ta fara koran barayin ministoci ba? Ba mu ji daɗi ba ne? Wallahi da yake Atiku mutumin kirki ne, sai da ya ba wa Ahmad Bola Tinubu, ya ce gwamnatin ka ta yi kyau tun da ka kori munafukai. Haka aka gaya mu. To kirki ko rashin kirki? Allah taimake shi, Allah taimake mu gaba ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. To na tsaya in ce ko na yi daidai. Sallallahu alaihi wasallam.